Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin tashar nan tamu ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe da like da share da kuma comment domin samun sabbin shirye-shirye mu a duk sanda muka daura. Bismillahir Rahmanir Rahim. A bari ya huce kashi na 27. Aisha, Hanan gaskiya ta faɗi ko ƙarya ne? Ta juya kai cikin tsoro da tashin hankali, nadama da yin kai da kai, dan ba taɓa ganin shi cikin wannan halin ba. Ta ce bata yi ƙarya ba, an yi haka, sai dai kuskure ne da ajizanci irin na kowane ɗan adam. Na tuba Alhaji, na bi Allah na bi ka, sai dai komai ya faru ne da zuga da taimakon waɗannan. Tana nuna Nina, Na'ima da kuma Kalisa. Su suke karɓo komai a Lagos, wallahi ban taɓa zuwa ba, dan na san zuwa wajen irin waɗannan mutanen haramun ne. Na roƙe ka kada ka bari Habibu ya ji wannan magana, dan girma na zai faɗi a idanunsa, dan ba iyakar ta kenan ba. Cikin nishi Alhaji Abdulrahman ya ce, sai kuma me? Ta rufe hawan hawaye da majina ta ce, na sanya shi ya janye hannun jarinsa daga bankin su shi da Habibu. Duk takardun dukiyar shi suna hannuna yanzu, bari in je in ɗauko. Tana shirin miƙewa ya ɗaga mata hannu, bayan Nina, Ni'ima da Kalisa sai kuma wa? Ta ce sai mutanen Gaya. Su suke cewa juya ce, don haka ne na ƙulla auren shi da Hanan don ya samu 'ya'ya kawai wallahi, amma ba don raba shi da matarsa ba. Ya kalli Nina da Kalisa da suka yi tsuru-tsuru, jikinsu sai kyarma yake yi, don sun gigice da ganin tension ɗin mahaifinsu mai sa su da gudun ɓacin ransu tare da kyautatawa rayuwarsu tun daga yarinta har girma. Rayya ta ce wallahi babu ruwana, Saba ta ce wallahi babu hannuna, Mami ta ce ni daɗi da ba ma a ƙasar nake ba, wallahi ba da masaniyar komai. Juyaye ya gefensa ya fisgo wayar talabijin ya soma bin su yana tsula musu duka na tashin hankali, da masu ruwan da waɗanda ba su da ruwan suke cewa babu ruwansu. Yana hawaye yana tafkar su ya ce, kun yi asara, kun kashe auren mutunci da amana da soyayya ta gaskiya. Ba zan yi muku baki ba, amma ku guji tsoron haƙƙi, ku je duniya kaɗai ta ishe ku, tunda kuma mata ne kuma aure kuke kamar yadda mai rake zaman aure. Sannan abin da kuka yi wa Mero kuka sa aka yi mata zai iya faruwa da kowaccen ku. Dan uwanku kuma idan yana da haƙƙin ku Allah zai fitar masa, muddin ya mutu bai yafe muku ba. Kuma sai kun maimaita wannan magana a gaban Habibu, sai Habibu ya ji wannan maganar. Ke kuma Hajiya, ki tattare na ke na ki tafi Gaya, sai na neme ki. Bana buƙatar ganin ki a cikin gidana yanzu. Kowa a falon kuka yake yana roƙon gafara. Ba su ƙara tsananta kukansu ba sai da suka ji wannan ɗanyen hukuncin da daɗi ya zartas akan Hajiya. Suka rirriƙe kafafun shi suna ba shi haƙuri. Ya ce, ni ba ku yi min komai ba, waɗanda kuka yi wa su za ku nema ku nemi gafarar su, amma ba ni ba. Sannan ba zan taɓa sanya baki mai rata dawo gidan ɗan uwanku ba, tunda ba kwa santa ku aura mishi duk wanda kuke so ta zo ta cika muku gida da 'ya'ya, ko ya mutu ko ya yi rai, na bar wa Allah. Ku ɓace min da gani, dabbobin banza. Hajiya, ina ƙara gaya maki kada in dawo ganki cikin gidana. Ya yadda wayar ya fice yana share hawayen da suka cika mishi ido. Wasa-wasa sai da Mera ta kashe watanni 3 cir cikin wannan halin. A lokacin cikin jikinta ya fito sosai domin ya shiga cikin watanni na 5. Ranar daga ita sai Hajiyar Dutsen ma a ɗakin ta farka daga bacci, ta ƙura wasilin ido, al'amuran suka soma dawo mata tartar. Ta tuna wai Amiru ya sake ta ba tare da ta yi mishi ko laifin komai ba. Alhalin suna tsaka da son junansu. Bayan ta mallaka mishi duk wata soyayyarta, sannan ya auro Hanan, bata fita daga wannan ɓacin ran ba ya dankara mata saki. Ta tabbatar bisa tirsasawar Hajiya ne, amma Amirin ba zai taɓa yi mata haka akan kanshi ba. Ko giyar wake ya sha kuwa. Tana mai sa ran ba da jimawa ba za su daidaita da mijinta, ya mai da ita ta zauna lafiya da Hajiya Aisha, tunda abin da Hajiya ta ƙwallafa rai har ta tsane ta akan shi gashi Allah ya bayar. Sai kuma ta tuno wai an faɗa mata ya ƙara kamuwa da ciwon zuciya irin wanda ya a baya. Aka samu rayuwar shi da ƙyarta da taimakonta, gashi yanzu ba sa tare. Kai ita ji ta ma kamar an ce ya rasu. Daga bakin Hajiyar Dina da ba za ta taɓa yi mata ƙarya ba ko zolaya ba. Ta soma kuka a hankali, kukan sabon soyayya, ƙauna da kewa. A tsayin zaman su na shekaru 8 bai taɓa bata mata rai ba. Sai bisa kuskure soyayyar da ya manzar da rayuwar shi a nuna mata wani abu ne da ba zai taɓa kankaruwa daga zuciyarta ba. Tun da ya aure ta ya haramta wa kanshi sauran mata, bai ƙara haɗa jiki da wata ɗiya mace ba bayan ita, har inda yau ke motsi duk da matakin rayuwa irin nashi, wannan bai shagaltar da shi daga ruɗin duniya ba. Ta tabbata ta yi babban rashin da har abada ba za ta taɓa mayar da makwafinsa ba. Ta miƙa hannu ta shafi ƙasan marata inda bebin ke kwance yana wutsul-wutsul cikin ƙoshin lafiya. Ta lumshe ido a hankali, hawaye masu ɗumi suna zirara ta gefen idonta suna shiga cikin kunnuwanta. Bata damu da ta share ba, haka zuciyarta bata daina kokawa ba. A wannan halin Habibu ya tarar da ita, ya ja kujera ya zauna yana fuskantar ta. Ya ce, Mero, Meran Dina, Meran yaya Habibu. Ga mamaki shi sai ta faɗo jikin shi tana kuka mai tsima zuciya ta ce, ya Habibu, da gaske mun rasa Amiru? Ya ce, mun rasa auren shi dai Mero.
Da gaske mun rasa auren mai ƙaunar mu da gaskiya, amma yana nan a raye. Duk wanda ya ce da ke ya rasu, ya faɗa miki ne kawai da ya tayar da hankalinki, ko kuma baki tsaya kin saurare shi daidai ba, amma yana gida kwance a ɗakin ki.
Kwanciyar shi ciwo da rabuwa auren ku ya bar ni da kewa da katoton gibi a zuciyata, wanda mayar da shi wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka ki dage da yi mishi addu'a Allah ya bashi lafiya cikin gaggawa. To lose a friend like him will be the greatest loss of all losers. To lose a husband like him is another great loss, great loss. Ki rasa aboki kamar sa ba ƙaramar asara ba ce daga asarori, kuma ki rasa miji kamar sa shi ma babbar asara ce. Sai dai mu ci gaba da yi mishi addu'a Allah ya bashi lafiya. Wannan ne kaɗai babbar sakayya da za mu yi wa masoyi irin shi, amma ba da son ran shi ya sake ki ba. A matsayin mu na musulmi ma'abota imani da yarda da kaddara, muna da tabbacin cewa duk abin da ya faru da mu da sanin Allah shine mai sanya cuta kuma shine mai yaye ta. Da haka muna da kyakkyawan zaton zai tashi kafaɗar Amiru a lokacin da ya so ya kuma ci gaba da gudanar da al'amuran shi, kyakkyawar rayuwar shi. Inda rabon za ku koma auren ku, to da yardar Allah za ku koma. Amir bai yi haka ba Mero, sai bisa tirsasawa. Ya kamo hannunta ya riƙe cikin nashi ya ce, "Mero, mun rasa baba, mun rasa inna, amma mun haƙura kan ba yadda za mu yi. To haka da muka rasa auren Amiru, za mu yi hoɓɓasar yin tawakkali, mu ci gaba da jure jarabawoyin da Ubangiji ke yi mana a rayuwa har mu cinye jarabawar mu. Don haka ki yi haƙuri kamar yadda na yi haƙuri iyayen shi da ƴan uwan shi suka yi kan halin da yake ciki. Kuma alhamdulillah yana gane mutane yanzu, sai dai ya ƙi asibiti. Hajiyar Amiru da Sinina suna can suna ta neman ki, suna neman inda za su ganki su nemi gafararki, sun rasa. Ta yi nadama, sun yi nadamar abin da suka yi mana. Yafiyarki suke nema, afuwata suke nema da hawayensu. Sannan sun samu daɗi sun bayyana mashi duk abin da suka yi mana. Ya yi mamaki, ni ma na yi mamaki. Ya saba musu sosai kuma sun yi nadama ta gaskiya a kan Kimero. Ya ce da su ai ga sakayya nan. Sun so magani tun a duniya, tun da Amiru na neman rasa ransa a kanki. Hajiya, in kin ganta a halin yanzu dole ki tausaya mata. Watan ta ɗaya a gaya ya kore ta. Kiris ya rage ya sake ta, sai da na sa baki tukunna ya haƙura. Ta ce ki yi wa Allah ki kula mata da abin da ke cikin ki, saboda na gaya wa daɗi kina da ciki. Shi kuma ya gaya masu, saboda haka ki kwantar da hankalinki don a samu daidaituwar BP ɗinki, don hawan jini hatsari ne ga mai juna biyu, kuma jininki ya hau. Don haka ki taimake ni Mero, kada ke ma na rasa ki. Ba ni da uwa, ba ni da uwa uba sai ke da abin da zaki haifa. Hawaye shar suka zuba daga idansa. Ta kai hannu tana share masa, ita ma nata da suna zuba. Cikin rashin kuka ta ce, "Ka daina kuka ya Habibu, na yi maka alƙawarin zan kwantar da hankalina." Ya ce, "To tashi ki ci abinci. Ko ɗan cikin ki ya samu, bai kamata kina zama da yunwa ba."
"Please Merona." Ta ce, "To ba ni in ci." Ya buɗe kular da ke gabanta ya zuba mata fatan dankalin turawa wanda ya ji tsokar naman kaji ya yi lugub, ya miƙa mata a faranti, ya cika tambulan da fresh milk mai sanyi ya miƙa mata. Ta karɓa ta soma ci sosai har tana taune harshenta saboda yunwa. Dina ta shigo riƙe da kwandon kayan abinci, suka zauna akan kilishi suna ci ita da Habibu. Mai rana kallon tana rai abubuwa a ranta, wato ranar da aka yi ta gidan Aminu ya takura mata sai ta ci abinci. Ta kai hannu da sauri ta goge hawayen da suka ƙara shimfiɗo mata, dan ba ta son ya Habibu ya gani ran shi ya ɓaci, amma ta riga ta san kuka ta dinga yin shi kenan har ƙarshen rayuwarta, tunda yanzu ita da Amiru sai dai a tunar baya. Yaya za ta yi da ɗimbin soyayyar shi da ta kankane zuciyarta? Asalin mai rana wata Asabar, bayan likitoci sun tabbatar komai nata ya koma daidai. A lokacin cikin ta ya cika watanni 6 cif, wanda ya daidai da cikar Amiru watanni 4 yana jinya. Suka dawo gidan su Dina, inda a washe gari Habibu da Dina suka shirin tahowa gida Najeriya. Gidan ya rage daga Mero sai Hajiya da masu aiki, dan abban Dina bai cika zama ba sai a weekend, kullum yana office. Ba ta tashi daga inda ta yi sallolin farilla guda 5 ba, ba tare da ta yi wa Amiru addu'ar neman lafiya daga Ubangiji ba. Hajiyar Dina na kula da ita yadda ya kamata, ko inda ta iyakacin kulawar da za ta yi mata kenan. Watan Hajiyar Dutsen ma 2 tare da su, jikinta ya yi kyau, ta koma gida. Kwanaki na murgina su zama watanni, har watan Afrilu ya kama, wanda shine EDD ɗinta, sai dai Mero bata yarda an yi mata scan ba. Ranar ta Alhamis na'ura ta tashi cikin dare, haihuwa ga dangadan, da haka ba da wani ɓata lokaci ba Hajiya ta tuka su da kanta suka nufi asibitin da take awo. Nan da na aka karɓe ta a labor ward. Naƙuda ta tsayin awanni 3 cur kan Hassan ya bullo, kamun likitoci su yi wani yunkuri shi ma Hussein ya biyo dan uwansa. Aka turo ta ɗakin hutu. Hajiya na rungume da jariran tana yi wa Allah sarkin halitta tasbihi, saboda kamar Amiru ya yi kaki ya tofar, sannan identical twins ne irin waɗanda bambance su zai yi wahala. Sai dai da alama Hassan kalar baban shi ne, wato chocolate color, yayin da Hussein ya ɗebo hasken fatar Mero. A take Hajiya ta yi waya ta sanar da Habibu.
Ya Hamdallah ya kuma nemi wayar Alhaji Abdulrahman ya sanar da shi. Da haka ƙarshen satin suka dungumo har Hajiyar Amiru da su Saba suka iso Malaysia. Farin ciki a wajen Hajiya Aisha da Alhaji Abdulrahman abin ba a ce a komi. Hajiya har da kukanta na nadama, ga dai 'ya'ya ba ɗaya ba har biyu mai ta haifa, duk kunya mai ran ta ishe ta, ta kuma kama 'yan jikokin ta rungume tana yi musu addu'a. Ji take kamar Amiru ne ta rungume a ranar da ta haife shi. Sai dai dukkaninsu babu mai ra'ayin a yi wani taro sai addu'a da kowa yake yi wa mahaifinsu, wanda har zuwa lokacin ke kwance cikin halin jinya. Yara sun ci sunan Habib da Amir, babu kuma wanda ya yarda da a saka ya sunan, ana kiransu da sunansu abinsu. Bayan su Hajiya sun koma, Mairo ta ci gaba da renon 'yan biyunta cikin ƙoshin lafiya da taimakon nani ba Malaysia ce da Hajiyar ta ɗaukar mata. Kamun watanni 4 sun cika sun yi ƙiba, sun yi bul kamar 'yan watanni 10, saboda samun kula da ruwan nono isasshe. A lokacin ne kuma admission ɗinta na yin PhD ya fito a University of Malaya. A satin da za ta fara karatu, ya Habibu ya zo Malaysia, ya ce ta shiri za su je Najeriya ta kai wa Amiru 'ya'yan shi ya gansu. Dan ya samu sauƙi har ya soma zuwa office, Dadi ya samo mishi aiki a CBN, dan shi Habibin bai yarda su sake yin haɗin gwiwar ba. Ya ce saboda halin rai, ya kuma ce da Dadi akwai ƙudurin da yake da shi akan bankin nan ba da jimawa ba, amma ba wai dan ya fushi da abin da Hajiya ta yi ba. Mai ba ta son wannan tafiyar sai dan ya Habibu ya matsa mata. Amiru ne ba ta son gani, dan ba ta son duk wani abu da zai taɓa zuciyarta a halin yanzu. Ta riga ta sanya wa zuciyarta ya kana. Ta koya mata dangana, ta koya mata rayuwa ba Amiru. Karatunta kawai ta sa a gaba da renon 'ya'yan da Allah ya bata. Lokacin da Dadi ya gaya wa Amiru Mairo ta haihu har 'ya'ya biyu, bai nuna wani farin ciki ba, da yana kullace da Mero da bata taba zuwa ta duba shi ba. Har ya ciwon sa da jinyar sa ya gama ya miƙe, ba shi da wani saurin buri a rayuwa tunda ya rasa Mero. Sannan Dadi ya ce babu maganar biko don bai yarda sun gama horuwa ba. Amirin ya yi ta zama a gwauro ko su aura masa mai haihuwa. Ya kuma ce da Amiru in zai miƙe ya fuskanci sabon rayuwa to ya miƙe, in ba zai miƙe ba ya yi ta kwanciya soyayya ta kassara shi, dan shi ma yana da nasa laifin. Na kin gaya masa duk abin da ke faruwa saboda tsoro da son hajiyarsa. Har sai da komai ya lalace, Dadi ya ce ita tana son ka ta lalata maka rayuwa. A fannin ita Hajiya kam, zaman Amirin haka babu iyali ya fara damunta. Tana so ta yi zancen biko a mai da aure tunda saki ɗaya ne, babu fuska daga Habibu da Dadi. Da haka ta sa ido don ganin hukuncin da suke nufi. Sai dai fa rayuwar Amiru ta canza sosai, ya zama babu murmushi babu fara'a sai dark space kusan ko da yaushe, sai ayyukan da ke gabansa. Ya ƙudure a ransa idan ba Dadi ne da kansa ya buɗe baki ya ce ya mai da mai raba da bakinsa, to ya haƙura da ita har ƙarshen rayuwarsa. Yamma lis suka iso filin jirgin saman Abuja. Dina da su Muhammad suka je tare da direba filin jirgi suka ɗauko su. Suna zuwa gida Dina ta karɓi yaran, ta musu wanka, ta shirya su da kaya na alfarma. Habibu ya ɗura su a mota tare da su Muhammad da mai renansu Esther da suka taho da ita daga Malaysia sai a Sokoto. Kasancewa ranar Lahadi ce, Dadi yana gida, shi da Amir a ƙaramin falonsa suna aiki cikin takardu da kwamfuta. Habibu ya sallama riƙe da mai sunansa yayin da Muhammad ya biyo bayansa ɗauke da Amir. Ya saki takardar hannunsa ya bi su da kallo. Ba za ka iya karanta halin da zuciyar shi ke ciki ba. Suka yi wa kansu mazauni a falon Esther. Tana waje, Dadi sai murmushi yake yayin da Amiru ya zama mutum mutum, tsigar jikin shi na tashi cikin ƙauna da shauƙi. Ya matso ga Habib da ke ɗauke zaune a cinyar Habibu, ya durƙusa a gabansa, ya miƙa mashi hannu. Siraran hawaye ne labbansa ɗauke da wani irin ni'imtaccen murmushi da bai taɓa yi a rayuwarsa ba. Wata irin ƙauna da ta da ɗa da mahaifi ke fuskar zuciyar shi, amma sai Habib ya noge a kafaɗar yaya Habibu, wato bai san shi ba. Ya ji ba daɗi ya koma ga Amir yana karkaɗa mashi 'ya'yan makullai. Da wayo da dabara ya samu ya ɗauke shi, ya rungume shi sosai a ƙirjin shi yana sinsinar shi yana shaƙar ƙamshin turaren Mairo Prenet da ya kama jikin yaron. Ganin ɗan uwan shi a hannun shi, sai shi ma Habib ya miƙo hannu ya haɗa su duka biyu a ƙirjinsa, sai duka mamiyar ce ya rungume, amma dan jarumtaka bai zubta hawayen da suke son bashi kunya ba. Dadi da Habibu suka bi su da kallo cikin tausayi. Dadi ya ce saukar yaushe? Ya ce ɗazun nan muka iso. Daidai lokacin da Hajiya ta shigo falon cikin kwalliya ta alfarma, bakinta ya faɗaɗa da fara'a da murmushi ta ce a a a sabbin masu gidan sun zo, tsofaffi sai su zo su fice. Tana kallon Dadi tana dariya, ya harare ta dan ya da shi take yi. Yace da tsohuwar zuma ake magani, in dai waɗannan ne dai da ba mazauna ba, ai ga ki ga su, da sun tafi zaki dawo min ne kina rara gefe. Ba yadda bata yi ba dan ta ɗauke su, amma sun ki, sun leƙe jikin ubansu. Ta fita ta kawo teddy na 'ya'yan Nina da suka zo hutu, sannan suka yarda da ita. Dadi yana son ya tambayi Habibu me yasa mai raba ta zo ba, ya ga babu dalili sai yayi shiru. Shi kuwa Amiru Allah kaɗai ya san abin da Ke cin zuciyar shi. Mairo ta daina son sa, Mairo ba ta son ganin sa. Har 10 na dare suna can, yaran suka soma rigima duk da an ba su madara, uwarsu suke so haika, amma Amir ya kasa ba da su. Sai da Habibu ya mishi alƙawarin kafin su tafi gobe zai kai mishi su ofis, sannan ya ɗauko su har motar Habibu. Bayan Hajjiya ta cika su da toshi, Dadi ma ya ba da ceki na kuɗi masu yawa, ya ce a ɗinka jamfa, baya son ganin su da ɗaura sut irin na ubanninsu. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Mami Bacci nake muku fatan alkhairi.
A zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna